Idan abinci kuke ci kuna tare, ku yi da'ira ku ci abinci tare, amma kina kallon meye suke, kar ki ce wai ni wallahi bani dole, ku fita waje ku je ku ci abinci, haka sai kun ɓata min guri, fita da Allah. To ba a yin haka. To in kika ce fita, kin tura su wa Iblis ne. To shi kuwa Iblis dama ai yana nema ne. Kar ki manta ƴar uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna da ƙarini na mala'ika, kowannen mu, kowanne ɗaya daga cikin mu muna da na mala'ika, muna da na aljani, kowa kuma yana da shi. Amma Annabi ya ce shi ne kaɗai Allah ya taimake shi akan nasa, ya musuluntar da shi ko kuma ya zama mutumin kirki, bai umurtansa sai da abubuwa masu kyau. Da ni da ke da duk waɗanda suke rayuwa, wane ne mana alƙawarin cewa an musuluntar da iblisanmu? Ko kin manta da cewa ita wannan zuciyan mafi abin da ta fi so ma ta aikata shine sharri? Saboda haka Allah ne da kansa ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu'i, tana umarni ba wanda ranta yake so wai ta aikata alkhairi, wallahi sai ka fi ƙarfin ran tukunna, sai Allah ya taimake ka a ɗaya ɓangaren ka aikata alkhairi. Amma abin da rai yake so ne, ko a cikin gidanki, ko da ki yi ma yaran ma, kai ku je da Allah ku yi, kullum ma muna yi, yau dai kan na ɗaya, ku je, Allah ya kare, Allah ya rufe asiri. Waye ya gaya miki Allah zai kare, zai rufe asiri? Cewa Allah ya ce da kansa tashi in taimake ka. To baki tashin ba ke ɗin, ko kuma Allah ne zai sako ya miki tarbiyyar yara, kuma kin yarda da cewa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ya ce baya ba ma wata rai face abin da za ta iya. Duk abin da kika ga an baki, wallahi an san zaki iya ne. Da Allah yake a mace, ya san zaki iya haihuwa, ya san zaki iya tarbiyyar yara, rainon 'ya'ya, shayarwa, kula da su da komeyensu, ba su ba ma har da mahaifin da kike tare da shi zaki iya tarbiyyansa. To kuma sai 'yan ƙananan abubuwa su gagare mu? Ba komi ne yake sa su gagare mu ba, rantsuwa ne da Iblis ya yi wa Allah cewa wallahi zai zo ta gaba, zai zo ta baya, ta dama da ta hagunan mu. Da yawan mu za a same mu ba ma gode wa Allah.